أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku maraba a cikin wannan shirin namu na Lil-Mu'minat. Mu yi magana a shirin da ya gabata matsayin mace a al'ummomin da suka gabata na jahiliya, na addinan da suka gabata, da kuma wani tsokaci daga cikin abin da addinin musulunci ya ba mace na matsayi, wanda ta saɓa wa duka abin da wato mace da ta gabata a cikin al'ummar da suka gabata ta wato ɗanɗana kuɗa na wahalhalu da azaba a al'ummominta. Musulunci, kamar yadda muka ambata, ya sanya cewa mace da namiji dukkan su mutane ne. Saɓanin abin da muka ce Kiristoci suna muhawara shi mace mutum ce ko ba mutum ba, ko shaiɗan ce. La, addinin musulunci ya tabbatar, yake ce mana: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku daga maza da mata, sannan muka sanya ku zama ƙabilu wato da al'ummomi. Saboda me? Saboda ku yi sanayya, wannan ɗan ƙabilan kaza ne, wannan ɗan gidan su wane ne, wannan ɗan dangin wane ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Mazanku da matanku duk ɗaya ne. Mafificinku a wajen Allah subhanahu ta'ala shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Da haka sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya da mace da namiji a wajen cewa 'yan adam ne, duka 'yan adam ne, duka Allah subhanahu ta'ala ya halicce su, sannan kuma ya sanya mafificin su wanda ya fi tsoron Allah. Idan mace ta fi tsoron Allah za ta shiga aljanna, ta bar namijin da bai tsoron Allah ya shiga wuta, ba bambanci. Haka Allah subhanahu ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya halicce ku daga rai ɗaya, gaba ɗayan ku, gaba ɗayan mu daga rai ɗaya muka zo, annabi Adam. Har macen daga rai ɗaya ta zo, domin bayan halicci annabi Adam ne sai aka halicci Hawwa daga jikin, wato daga jikin shi. Wa khalaqa minha zawjaha, daga nan kuma wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai Allah ya yada mazaje da mata da yawa daga wannan zuri'an ta annabi Adam da Hawwa. Haka Allah subhanahu ta'ala kuma ya faɗa mana cewa ai halittan ma mace ɗin cewa ni'ima ce, kamar yadda muka ambata cewa Allah subhanahu ta'ala ke cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum, daga cikin ayoyin Allah waɗanda zamu godewa, bayan ya kirgo wasu ayoyi ke cewa ya halittan muku wato daga cikin ku ya halicce muku mata, azwajan, mataye wanda za ku aura, litaskunu ilaiha, saboda ku samu natsuwa da jin daɗi zuwa gare su. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya soyayya da jin kai da tausayi a tsakaninku. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya ku, wato ya sanya halittanku, ya halicce ku daga rayuwa ɗaya, sannan ya halicci mijinta, wato ita wannan rayuwan, wato matarta, matan shi ya halicce ta daga me? Daga jikin shi, annabi Adam kenan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa daga cikin ni'imomin shi waja'alakum min anfusikum azwajan waja'alakum min azwajikum banina wa hafada. Daga cikin ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, ya halitta mana wato mataye daga cikin mu, sannan kuma matayen nan daga hanyar su ya sa muka samu 'ya'ya da kuma jikoki. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Shaqa'iq, wato mataye abu, wato dangoga ne na maza, wato kamar 'yan uwa ne da suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ba bambanci. Wannan a sashen wato wajen cewa dukkansu 'yan adam ne, dukkansu cewa halitta ne na Allah subhanahu ta'ala da yaɗa a bayan ƙasa domin hikiman da Allah subhanahu ta'ala yi. Imanin mace da imanin namiji ba bambanci? La. Allah subhanahu ta'ala yake cewa innal mu'minina wal mu'minati, muminai maza da muminai mata, wal muslimina wal muslimat, da muminai mata da musulmai mata da musulmai maza. Da haka haka Allah subhanahu ta'ala ya dinga ambaton dangoga sadiqina was sadiqati al khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imat. Haka Allah subhanahu ta'ala ya ambata gaba ɗaya yake cewa a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah subhanahu ta'ala ya tattali gafara mai girma da lada mai girma a zuwa ga waɗannan wanda suke da waɗannan sifofi, kamar yana suratul Ahzab. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man ya'mal salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aiki na ƙwarai tsakanin wato daga cikin ku mata ne ko maza, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za mu rayar da shi rayuwa wato daɗaɗɗiya a nan duniya da kuma lahira. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu wal ladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minat, wani suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata ba tare da abin da suke ba. Haka a cikin suratul Ahzab kenan Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ya cutar da mumina ko cutar da mumini, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauki mataki akan shi. Don haka haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a wurare da dama akan cewa duk abin da mace ta yi ko namiji ya yi, ladan su wajen Allah subhanahu wa ta'ala duk Allah ya tattala. Ba zai tauyewa wani daga cikin su lada ba cewa dan shi jinsin namiji ne ko kuma dan ita jinsin mace ce. Aljannan da za su shiga aljanna ɗaya ce. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ayyuka duk ya kama innal ladina amanu, duk ya ƙunshi maza da mata bai ɗaya. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa mata ya faɗa wa maza shine ya faɗa wa mata. Sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance mata da su ƙari akan wanda ya faɗa wa maza, wanda su saboda ɗabi'ansu wato kamar sa hijabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, wanda namiji ba zai sa ba saboda ɗabi'an mata da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta musu wannan. Don haka wajiban da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muna, wato mazanmu da matanmu ya ɗora muna gaba ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina idza ja'akum mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Idan mu'mine sun hijira daga garin kafirci suka zo wajen ku lokacin da mun sallan hijira zuwa Madina, ya ce ka imtihanin su, ka duba imanin su, ka jarabce su, ka faɗa musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta musu wasu ayyuka. Idan suka yi alƙawarin sun ɗauka to shikenan, kada ku yadda ku mai da su bayan haka zuwa ga kafirai, domin sun zama ba sa halatta zuwa ga kafirai, kuma kafirai ba sa halatta zuwa gare su. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa yake cewa innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Wani suka fitini mu'minai maza, suka fitini mu'minai mata, ayoyi da dama. Bal Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa'lam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa ba an bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ka nemi gafaran zunubanka, haka ka neman ma muminai maza gafarar zunubai, ka neman ma muminai mata gafarar zunubai. Wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwaakum. Shi yasa hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya nemi gafara ga muminai maza da muminai mata, Allah subhanahu ta'ala zai rubuta mashi da kowane mumini ko kuma kowace mumina zai rubuta mashi lada akan wannan istighfarin da ya maza da mata. Kenan wannan a matsayin addini takalif. Idan suka yi laifi matsayin su ɗaya. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Bai bambance ba idan mace ta yi sata, idan namiji ya yi sata, dukan su za a yanke musu hannu. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ba bambanci, ba a fifita namiji aka dinga mai azaba ba, kamar yadda ya zo a cikin wato law na Ingila a shekara wato ta 1500 da suka wuce cewa idan mace ta yi laifi za a dinga azabtar da ita, ana zuba mata ruwan zafi da ƙonannen mai. Musulunci bai yi haka ba. Duk abin da azaban da za a yi wa namiji irin ta za a yi wa mace. Sannan ya sanya kuma haka a kisa ɗaya ne, wanda ya kashe mace za a kashe shi, idan mace ta kashe za a kashe ta, duka hukunci. Walakum fil qisasi hayatu ya ulbab ya ulul albab la'allakum tattaqun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa akwai kisasi gare ku. Kafin nan sai ya faɗi cewa al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Haka ya faɗa a cikin suratul ma'ida, an-nafsu bin nafs. Don haka duk wanda ya kashe wani za a kashe shi, mace ce ko namiji. Don haka ya sanya hukuncin ɗaya ne. Wato kasancewar mace tana da ‘yanci a dukiyanta, tana da ‘yanci ta yi kasuwanci, tana da ‘yanci ta wato ta yi saye da sayarwa, tana da ‘yanci ta yi shaida, tana da ‘yanci dukkan shi. Wannan Allah subhanahu ta'ala ya sanya maza da mata wato ɗaya. Za ta fita ta yi kasuwanci, za ta siya, tana da haƙƙin ta mallaka kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, tana da haƙƙin gado. Ligijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur. Maza suna da haƙƙi akan abin da mahaifansu suka bari na gado ko kuma ƴan uwansu makusantansu. Haka mata suna da abin da Allah subhanahu abin da wato ƴan uwansu mahaifa ko kuma makusantansu suka bari na gado. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya ce a ba kowa gadon shi. Bal ma Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ayoyi ya raba gado da kanshi daga sama, bai bari wani shiga a ciki ba domin ya raba wannan gadon. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa kuma a wajen kasuwanci ke cewa ligizali nasibun maktasabu wal nisa'i nasibun maktasabna was'alullaha min fadlihi. Mata suna da abun da maza suna da abun da suka nema na dukiyan suka je suka wahala da guminsu suka ci, su ma za a ba su kuɗin su. Haka mata su ma abun da suka wahala da guminsu suka samar, was'alullaha min fadli, ko da yaushe ku dinga neman Allah subhanahu ta'ala daga fallan shi domin shi ke bayarwa gaba ɗaya. Don haka wannan duka Allah subhanahu ta'ala ya sanya wa'annan haƙoƙan zuwa ga mace wanda a da babu su a cikin jahiliya. Haka idan aka zo haƙƙin zamantakewa, ya sanya namiji yana da haƙƙi, haka mace tana da haƙƙi. Allah subhanahu ta'ala ya ce, wato manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa istausu bin nisa'i khaira, ina muku wasiyi ko kuma ku yi wa ku tausasa mata, ku yi alkhairi zuwa ga mata. Wannan yayi bayani akan abin da ya wajaba gare su kenan a haƙƙi wato na zamantakewa, wanda haƙƙin zamantakewa musulunci ya ba su wato haƙƙi mai faɗi, wanda ya sanya mafificin al'umma a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake yafi kyautatawa zuwa ga iyalin shi. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أختاه هام في مغناك وتسامت الأخلاق في مرآك.
Na'am. Mun faɗi cewa Allah subhanahu ta'ala da addinin musulunci, wato wanda shi ya saukar da wannan addinin, ya bai wa mace haƙoƙa da ‘yanci wanda ba wata al'umma da ta samu wannan a cikin matayenta. Muna magana a haƙƙin zamantakewa. Allah subhanahu ta'ala ya sayi namiji yana da haƙƙi daga akan mace, mace na da haƙƙi akan namiji, kowa yana da hukuku, kuma kowa ana neman shi ya ba da wannan haƙƙin da ya wajaba akan shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ciki sai ya faɗa cewa wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, don haka duk abin da ke ciki a gonanta ne, wato masarautar ta ce, dole ne ta tafiyar da shi akan yadda Allah subhanahu ta'ala ya ambata, domin za a tambaye ta ranar alkiyama. Kenan tana da haƙƙi a cikin wannan, tana da haƙƙi kuma an ɗora mata haƙƙoƙa a cikin wannan wato gidan da Allah subhanahu ta'ala ya sanya ta a ciki. Don haka ko ina idan ka duba za ka ga musulunci ya daidaita tsakanin mace da namiji, ba wani bambanci tsakanin su, sai abin da ɗabi'a ta ginin jiki na namiji da na mace da ɗabi'a ta zuciya ta namiji da mace Allah subhanahu ta'ala ya bambanta a tsakanin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda raunin mata ya amince cewa a tafi da su a bi su a hankali. Shi yasa yake cewa mace an halicce ta daga wato awaza. Idan ka tafi a karkace take, idan ka tafi ka cewa za ka miƙa da ita to za ka iya karya ta, amma ka tafi da ita ka rayu da ita a haka, ka tausasa mata, ka tafi da ita aka haka, domin ita mai rauni ce. A ɗabi'ancenmu wanda zai tabbatar maka cewa akwai banci tsakanin wato ɗabi'an namiji da ɗabi'a ta mace, a bambancenmu wato a ɗabi'a ta mutum a hankalce, idan aka zo aka samu mutum da mace sun yi faɗa, za a ce wannan sakarai ne da mace yake faɗa, saboda mace mai rauni ce, bai kamata ya tsaya a kanta ba, bai kamata ya tsaya yana ja in ja da ita ba. Ya yi haƙuri, ya yafe, ya kau da kai, ya tausaya a kanta duk laifin da ta mashi. Wannan shine abin da wato musulunci ya tanada. Shi yasa mun sake cewa khiyarukum khiyarukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafifitan ku shine wanda ya fi kyautatawa iyalin shi. Musulunci ni kuma na fi ku kyautatawa zuwa ga iyalina. Don haka musulunci bai bambance a komai ba a mace kamar yadda muka ambata. Har abin da Yahudawa suke yi, mace idan tana haila ba za zauna da ita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance kamar yadda Aisha take cewa yakan jingina wato a jikina ya karanta Qur'ani ina haila, yakan turo mun kanshi ina itikafi in taje mashi ina haila, yana itikafi tana cikin haila. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan ci abinci tare da ita, yana yake cewa yakan ɗauki ƙashi wato ya ci wannan ƙashin, ko kuma Aisha ta ci ƙashin tana haida, ya ɗauki manzo sallam ya gwaigwai inda ta ci wato na wannan ƙashin, saboda kyakkyawan mu'amala da mata. Nuna cewa musulunci baya wato ƙyama mace, baya da wani nuna bambanci a wato a tafarki a mace. A inda ya bambanta kuma a tsakanin mace da namiji, idan ka bibiya za ka ga ya bambanta ne saboda ɗabi'ansu. Musulunci ya sanya namiji ya kasance shine wanda Allah subhanahu ta'ala ya wajabta ma wato fita ya nemo ya kawo. Saboda fita da wahala da shiga kasuwa da faɗi tashi da yin gumi ba aiki ne na mace ba, ita tana da rauni. Don haka wannan wahalan da tsayuwa da al'amarin gida ba wanda zai iya shi sai namiji. Haka shugabanci sai sa qawwama ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah subhanahu ta'ala ya fifita wasu sashen su akan sashe da shi da ƙarfin jiki da ɗaukan wahala wanda mace ba za ta iya ba. Wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suka ciyar na dukiyoyinsu suke kawo kaza, shi ke kawo kaza. Don haka tsayuwa da al'amarin gida ya kamata wajibi ne kasance zuwa ga mace, zuwa ga namiji, domin shi zai ba da umarni ya yanke, za a yi shawara, za a tsaya a tattauna, amma kuma ƙarshen yanke shawara da ɗaukan decision na ƙarshe, wato mataki na ƙarshe shine wayewa zai ɗauka, wannan shine namiji, shi zai ɗauki wannan. A wajen yaƙe-yaƙe mace ba za ta iya yaƙi ba, sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya maza su za su yaƙi. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mata mu ba mu da yaƙi, maza suna ta zuwa yaƙi, ga shahada ga kaza.
Mu ba mai sai ce kuna da babban yaƙi, kuna da jihadi babba, shine alhajji wal umra. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Aisha radiyallahu anha. Saboda me? Ba ɗabi'a ba. Amma duk da haka bai hana lokaci idan aka nemi buƙatuwansu domin su yi maganin mara lafiya, su wato su kula da ciwon wanda aka ji wa ciwo, su ba da ruwa ga wanda ke buƙata a bashi ruwa. Musulunci bai hana su je su yi wannan aikin a fagen yaƙi ba, domin su ma suna kwaɗayin su samu irin wannan ladan ta wanda yake ya tafi wajen yaƙi yake samu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ya tambayi wani daga cikin sahabban shi da bai da lafiya, yake cewa me kuke tsammanin wato shahidi a cikin al'ummata? Suka ce shahidi shine wanda aka kashe wajen yaƙi. Ya ce kenan shuhada, shahidai a cikin al'ummata za su kasance kaɗan. Sai yake cewa wanda ya mutu da ciwon ciki shahidi ne, wanda wato gini ya faɗo mashi ya kashe shi shahidi ne, wanda wato ruwa suka nutse shi shahidi ne. Ya ce kai mace ma da ta mutu cikin wato wajen haihuwa shahidiya ce. Yaron ta ranar alkiyama wanda wato ta mutu sanadin haihuwan shi zai dinga janta da jelen shi, cibin shi yana janta har ya shigar da ita aljanna. Kenan bata je wajen yaƙin ba, amma Allah subhanahu ta'ala ya bata shahada ko da tana zaune a gidanta. Haka idan ciwon ciki ya kashe ta, Allah subhanahu ta'ala zai bata shahada. Don haka kenan wannan abun da Allah subhanahu ta'ala ya samu saboda rauni sai ya maye musu. Haka musulunci ya bambanta a wajen shugabanci, yasa ba za a ba mace ta zama ta ce shugaba ta koli ba a cikin al'umma. Lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Ba al'umman da za su taɓa cin nasara idan suka ba mace ta yi jagoranci. Domin jagoranci na al'umma akwai magana na tattalin arziki, akwai ƙulla yarjejeniya da kasuwanci da yarjejeniyar yaƙi ko rashin yaƙi ko yin yaƙi da wata al'umma, wanda duk wannan mace tana da rauni a ciki, ba za ta iya yanke shawara kai tsaye ba ta yi. Mu dubi kisa Annabi Sulaiman da shi da Bilqis. Takarda kawai ya bayar, tana jagoranci, aka jefa mata ta hanyar tsuntsu. Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bata san Sulaiman ba, bata san waye shi, amma jikin ta ya hau bari da rawa. Saboda me? Ba aikin mace ba ne. Saboda an jefo mata wannan takardar, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimun, kada ku yadda ku yi dagawa a gare ni, inji Sulaiman, ku zo mun ku miƙa wuya, ku taho ku musulunta. Sai ta shiga cikin tsoro, ta san cewa idan aka shigo za a danka ke. Ga ya al'umman ta sun ce mata mu masu ƙarfi ne, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta amurin. Muna da ƙarfi, za mu iya yaƙi, ki kalla mu za mu fita mu yaƙi. Amma duk da haka tsoro ya riga ya shiga cikinta, ba za ta iya ba. Don haka wannan ɗabi'a ce ta mace, ba za ta iya jagoranci ba. Allah ya sanya bambanci. Haka a wajen ibadu, Allah subhanahu ta'ala ya sanya bambanci tsakanin mace da namiji. Mace jini yana zo mata, ta yi haila duk wata wata, wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke mata mai sallah, yasa kuma za ta maimaita sallah ba saboda salloli suna da yawa. Ya ɗauke mata azumi, yasa za ta maimaita azumi bayan ta gama wannan jinin nata. Haka jinin ta na nifasi, wanda Allah subhanahu ta'ala ya khaffafa mata, ya sauƙaƙa mata wannan saboda rauninta a wannan sashen. Don haka namiji zai shi fita ya je ya yaƙi, ya je ya nema, ya wahala, amma Allah subhanahu ta'ala ya ba ma ce wani mabuɗi guda wanda abubuwan ibadan kaɗan ne, amma idan ta yi su za ta samu abin da namiji zai samu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi cewa ila sallatil mar'atu khamsaha, da mace ta yi wato sallolinta guda biyar, wa samat shahraha, ta azumci watan Ramadan, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, wa ata'at zawjaha, ta yi wa mijinta da'a, qila daha udkhulil jannata min ayyil abwab shi't, ki shiga aljanna ta kowace ƙofa kika saba. Duk wannan wahalan da naman namiji zai zube a ƙarƙashin takubba, ƙarƙashin bindiga wajen yaƙi, amma Allah subhanahu ta'ala ya ba ta wa'annan mabuɗan da cewa idan ta riƙe su, Allah subhanahu ta'ala ta kyautata ta'amuli, ta riƙe su, ta kyautata ta'amuli da su, Allah subhanahu ta'ala zai shigar da ita aljanna. Daga ciki babban su sallah, azumi, wato kiyaye farjinta, sannan yi wa mijinta da'a. Ta kiyaye mijinta a gidan shi, ta kiyaye shi a 'ya'yan shi, ta kiyaye shi a dukiyar shi, ta tsaya ta ba da muhimmanci wajen tarbiyyar yaranta domin su fito wato jagorori na al'umma, jagorori na addini. Allah subhanahu ta'ala zai sa ta samu wannan tafarki, ta samu wannan Aljanna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai kyawun ta'amuli da mata. Baka ganin wato ya ɗauki hannu ya bugi ɗaya daga cikin mutane. Ta'amulin shi da kowa yana da kyawu, musamman kuma da mata. Ya hana a dake su, yake cewa mutum zai zo ya dinga dukan, ya'midu ahadukum ila zawjatihi aw ila imra'atihi fa yadribuha kama yadribu al-'abd. Yadda kima mutum zai tashi da kimatan shi kamar yadda yake da kan bawan shi. Ce ula'ika laysu bi khiyarikum, masu yin haka ba su ne wato ba su da fifiko a cikin ku, ba mutane na gari ba ne. Har sai idan lokacin da ta yi ɗagawa, ta wuce gona da iri, ta ƙijin magana, aka bi matakan da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, mataki na wa'azi, mataki na ƙauracewa bai ba, sannan a dake ta. Idan abu ya yi kuma ba ci gaba za a yi da duka ba, kuma dukan ba wanda za a ji mata ciwo ba, kamar yadda zo cikin Sahih Muslim, darban ghaira mubarih, ba wanda zai ji mata ciwo ba, sai a je a kirawo yan uwanta, a kirawo yan uwan shi domin a yi sulhu, magana ta ƙare. Ba sai an maida abu jidali, ana duka, ana karyawa ba, ana kamar za kamar yadda su suke yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana yana zaune, Umar ibn Khattab ya shigo, ya ji mata suna daga sautin su, suna yana shigo suke sauri suka lallabe jikin su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana dariya, Umar yake cewa me kake dariya? Yake cewa ina dariya ga waɗannan da suka ji sautin ka suka tashi suka yi. Sai ya ce kai ayyakunna aduwati anfusikunna, ce makiya kawunan su. Manzon sallallahu ba shi ya kamata ku ji tsoro ba, ku ji kwarjinin shi, ku daina magana a gaban shi. Suka ce eh, ai kai kafi wato taushin, wato kafi kaushin zuciya fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu sallam za mu baje gumin mu yi abin da muka ga dama, kai ba za mu iya wajen ka ba. Mun san yake ce haka ne, duk inda kake Ibn Khattabi, shi dan ba zai bi wannan hanyar ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da musulunci ya ba mace na yanci, wanda ba wata al'umma ta bata, kuma ba wata wayewa ta duniya da za ta iya kawo mace irin wannan. Duk wannan abin da ake ambata a wato yammacin duniya domin su yi wasa da hankalin mace, su yi wasa da wato rayuwanta, su yi wasa su sanya ta wajen biyan bukatan sha'awansu domin nemo kasuwanci, a kawo ta aje sakatare a ofis domin ta yi dariya, domin ta sa kaya kala kaza, domin su samu kuɗi. Duk wannan ya saba wa tafarki na addini, kuma ba za su taɓa kamo kafan addinin musulunci wajen ba mace 'yanci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A saurare mu a wani shirin na gaba.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.